Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa sashen Zangon Arewa TV. Kamar dai da kuke gani banan nan, zaka samu subscribers ne 1000 ko sama da 1000 da kuma watching hours in dai ka biyo wannan darasin da zamu koya maka ta wannan a wato ainihin bidiyo. Ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe don ku san yadda za a yi ku samu subscribers sama da 1000 a lokaci ƙanƙani, da kuma yadda zaka samu watching hours sama da shi ma 4000 kamar yadda suke buƙata, kuma ka fara samun kuɗinka a YouTube ba tare da ta zamanto kana shan wahala da baka san hanyar ko ka buɗe YouTube baka san hanyar da zaka bi ka cika wasu ka'idodi da zaka na samun kuɗi a YouTube ba. Ku biyo mu domin ganin wannan bidiyo. Saboda kar ku manta da danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, kuma na liking domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, ku kalli wannan bidiyo.
Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Okay, kamar da yadda kuke gani, wannan shine channel ɗinmu wanda already mun riga mun buɗe shi a darasin nan da muke gabatarwa na yadda zaka buɗe YouTube channel. Duk wanda bai buɗe YouTube channel ba ya duba a darasin mu na baya, zai ga yadda za a iya buɗe YouTube channel. To already ba wannan ne ya kawo ba, abin da ya kawo mu shine yadda zaka gyara YouTube channel ɗinka ya zamanto kana samun kuɗi, ko in ce kana samun subscribers da wuri da watching hours, yadda dandanan zaka zamanto ka zamanto ɗaya daga cikin wanda suke samun kuɗi a YouTube channel. Kar ku manta da subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. In ya so inda wani mai tambaya, a cikin description da akwai number wayata da akwai group ɗina na WhatsApp wanda zai zamanto duk wata tambaya da ya kamata zaka iya yin ta ta nan. Hanya ce mafi sauƙi wadda zaka yi tambayar ka. To already yanzu zamu nuna muku yadda za a yi ka saita description ɗinka kuma ka saita tagging ɗinka, yadda in dai ka yi posting a YouTube ko in ce ka ɗora bidiyon ka a YouTube, zai zamanto mutane da yawa sun kalli bidiyon ka kuma kana samun subscribers ta wannan hanya ta cikin sauƙi ba tare da ka zamanto kana shan wahala, yadda zai zamanto a 'yan watanni ka fara ɗaukan kuɗi a YouTube ba tare da ya zamanto ka sha wahala da yawa ba. Already duk wanda yake YouTube channel, ko in ce duk wanda ya zamanto yana sauraron darasin mu a cikin wannan YouTube channel, ya san already yadda aka yi muka zo nan wato ainihin. To shikenan, yanzu kun ga zamu je already mu gyara channel ɗinmu yadda zai zamanto muna samun subscribers da watching hours, yadda nan da nan zamu fara samun kuɗi a YouTube. Saboda haka ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, in Allah yadda za ku ga yadda za a yi ku yi wannan abu cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Yanzu direct za in kun shigo YouTube Studio ɗinku kamar yadda kuke gani haka, za ka jawo can ƙar ɗin nan da kuke gani, za ka gano alamar setting a can ƙar kamar da kuke gani daga wannan angle ɗin. Za ku zo nan sai ku yi zooming ɗinsa ku taɓa shi. Dama already wayar ku tana desktop side ne. Already kana taɓa wannan setting ɗin da kuke gani, za ka ga abubuwa kamar haka guda huɗu: da general, da channel, da upload default, da menene permission ɗin nan. To already za ka taɓa wannan channel ɗin da kuke gani kamar haka. Za ka taɓa wannan channel da kuke gani. A nan za ka zo ka saita channel ɗinka ya zamanto channel ɗinka duk wani bidiyo da ka ɗora a channel ɗinka zai zamanto yana zagaye duniya ba tare da kai ma ka sani ba direct. Already kana buɗewa ga basic information, country resident, zaka saka sunan ƙasarka, a nan zaka saka keywords ɗinka. Keyword, abin da ake nufi da keywords shine zai zamanto wannan shine key na channel ɗinka, yadda zai zamanto duk wani bidiyo da ka ɗora ana rubuta kalma irin wannan, zai zamanto bidiyon ka yana zamantowa ɗaya daga ciki. Misali kamar a channel da muka sani mun san Arewa 24 ko Arewa 24. Kun ga Arewa 24 channel ne wanda ya zamanto kowa ya san shi a wato ainihin Najeriya, wanda kana rubuta shi ya zamanto ɗaya daga cikin keyword ɗinka na channel ɗinka. Za ka yi misali kana rubuta Arewa 24 ɗin nan, tunda wayar Android ce za ka taɓa wannan alamar kifiyar, kana rubuta ta za ka ga yadda ya hakan nan. In dai ka ga ya haka, wannan shine alama ta keyword ɗinka guda ɗaya ya tafi. To keyword, za ka rubuta keyword kamar da yawa ne. Za ka rubuta kamar misali Izzar So, Izzar So. To kun ga ita ma ta zamanto ɗaya daga cikin keyword ɗinka. Kana taɓawa sai ka ƙara taɓa alamar kifiyar nan, yadda zai zamanto ya zamanto ɗaya daga cikin keyword ɗinka. Sai ka ƙara taɓa misali kamar ka rubuta channel da yawa wanda ya zamanto an san su Ana amfani da su ɗaya shi kenan. Ka zamanto keyword ɗinka abubuwa ne wanda ya zamanto mutane sun sassan su, kuma ana rubutawa, ana yawan rubuta su a WhatsApp, kamar misali sunayen kamar yan fim da sauransu, da sunayen comedians da sunayen mawaƙa, zai zamanto sun zamanto ɗaya daga cikin keyword ɗinka yadda in dai aka rubuta za a samu kayan channel ɗinka a cikin wannan gurbi. In ka gama da wannan, zaka shige wannan advance kamar haka. Kana gama rubuta keyword ɗinka, zaka rubuta wannan advanced setting, zaka taɓa shi. To shi wannan advanced setting kawai sunaye ne na audience da sauransu, da kuma yadda kake so channel ɗinka yana zamantowa bidiyoyinka suna zuwa. Shine gashi nan da farko ka ce "I want to review setting every video." Gashi nan wayannan, ka bar shi dai a na ƙasan nan haka, shine yadda kowa zai na ganin bidiyon ka ba tare da ya zamanto kana shan wahala ba. To da shi wannan ba wani abu ne da zamu ɓata lokaci a kansa ba. Zamu taho wannan feature a eligible ɗin nan. In ka shigo wannan feature eligible, a nan zaka zo da already duk wanda yake biyar wannan channel ya san ana muka yi verify din channel ɗinmu. To yanzu ba gurin verifying zamu shiga ba, zamu shiga wannan gun ne da aka yi wannan yar kifiya ta nan gun kamar yadda kuke gani. Zamu taɓa wannan kifiya. Gashi na wannan upload, wato ainihin upload default ne naka, wanda za a gani ka kakkaranta ka san abubuwan da yake ciki. Za ka ƙara taɓa wannan kifiyar ta ƙarma ku buɗe shi kamar yadda kuke gani haka. Zan yi zooming sosai, kun san a wato ainihin, to sorry, yau kuwa kun ga ya buɗe haka kamar yadda kuke gani. Kun gani already mun yi verification ɗin dama channel ɗinmu. Duk wanda bai yi verification ba, nan matsin anan zai shigo ya verification ɗin channel ɗinmu. Ga nan verification phone ya yi mana good, already mun yi verification ɗin channel ɗinmu. To za mu fita daga nan, za mu shigo nan upload default ɗin nan da kuke gani. In muka taɓa wannan upload default, a nan za mu zo shi kuma duk wani abu da muka ɗora a YouTube a nan zai zamanto yana zazzagaye duniya. A nan za mu rubuta mai title ɗin suna yadda zai zamanto channel ɗinmu ya zamanto a wato ko ina muka ɗora bidiyon mu yana shiga a faɗin duniya. Don hakan shi zai sa ka samu subscribers da yawa, don za ka kana ɗora bidiyo mutum ɗaya yana gani, mutum biyu yana gani, a hankali a hankali har ya zamanto channel ɗinka ya zagaye duniya. To yanzu abin da ya kamata ka yi shine za ka zo nan ka rubuta description na wato ainihin bidiyon a wato ainihin yawwa. A nan za ka rubuta title ɗin da kake so channel ɗinka ko da yaushe yana zuwa da shi. A nan za ka rubuta description naka na channel ɗinka. To already za ka zo ƙasa ka jawo, za ka taɓa tagging ɗin nan, misali kamar yadda kuke ga nan tag, add tagging ɗin nan. A nan shi ma amfaninsa kusan da keyword duk ɗaya ne gaskiya. Shine gun da zai zamanto ka zuba tagging ɗinka na channel ɗin da kake so ya zamanto suna ma tallan kamar bidiyon ka. In dai ka ɗora bidiyo, a mutum yana rubuta sunan wannan channel ɗin ko ya rubuta sunan mawaƙin nan ko sunan wato ainihin wanda ya zamanto popular, zai zamanto channel ɗinka duk wani bidiyon nan yana shiga matsuwa. Za ka iya rubuta sunan a wani abu daban, sai kuma ka samu wani abu daban, ka rasa me ya kawo wannan abun cikin abin da kake nema. To irin wannan ne kuma hakan zai sa mutum ya ƙayata mar a ransa har ya yi downloading ɗin irin wannan abu, ko ya kalli ma wannan abu naka, har kuma ya ma subscribe ma. Saboda haka zaka zo ka rubuta tag wanda kake so ya ma tagging. A misali zaka ɗauki kamar wato ainihin channel masu a wanda suka zamanto sanannu ko sunan abubuwan da suka sanannu a YouTube, misali kamar Bakori TV. Kun ga channel ne wanda zamanto ta sanu a YouTube channel. To kana taɓa, zaka taɓa wannan kifiyar again irin ta keyword, irin yadda kai a keyword zaka taɓa wannan kifiyar haka. To sannan sai ka ƙara rubuta kamar misali Adam A Zango, Adam A Zango, sai ka ƙara taɓa. Kun ga wannan again, wato ainihin ya zamanto tagging ɗinka ya zamanto safe. Zaka rubuta shi ma da yawa kamar yadda kuke gani, ka gama da tagging ɗinka. To yayin da ka gama da wannan, again zaka ƙara komawa ka ƙara wucewa na gaba, shine advanced setting ɗin nan, shi ma zaka shigo shi. Sorry, yawwa, shi ma zaka shigo advanced setting. Kamar yadda kuke gani nan zaka seta language naka da sauran abubuwa ne wanda suka kamata da title and description language, duk wani yare da kake so yana zuwa mutane da shi. Don in baka saita ba anan kana da akwai matsala kenan. Abin da nake nufi, channel ɗinka zai zama to bai sani ba da sauran abubuwa wanda binciken ku shi zai tabbatar muku da haka, da sunan yare da sauransu. Saboda ku biyo mu ta Zangon Arewa TV in har kuna so channel ɗinku ya zamanto a gagarbadau, mutane suna kallon channel ɗinku. Kar a manta da subscribe. Mun gode. Yawwa.